Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato gaskiya tana da daɗi. Daga faɗinta tun kafin kai aiki da ita, sai ka ji in ka faɗe ta sai ka ji ka samu wani sururi, wani daɗi a cikin zuciyarka. Ban sani ba ko duk mai faɗin gaskiya yana jin abin da ake ji na daɗi? Sannan ibada tana da daɗi. A duk lokacin da ka yi ibada, to insha Allah sai ka ji zuciyarka ta samu natsuwa, ka samu daɗi. Kamar yadda barin saɓo yake da daɗi. A duk lokacin da ka bar saɓo sai ka ji daɗi. Wannan shi yake nuna mana cewa ya kamata mu tsayin daka domin gyara zukatanmu da halayenmu. Ka aje maganar kowa, komin girmansa, komin shekarunsa. Idan aka ce ga maganar Manzon Allah, aje maganar kowa ka bi ta Manzon Allah, domin shi aka aiko maka, kuma shi kake bin sunnarsa, kuma shi ne shugabanka. Idan kai imani da haka, idan ya ce a yi, sai a yi ƙoƙari a yi. In ya ce a bari, sai a yi ƙoƙari a bari. Idan aka samu wani ya zo ya yi magana sai ta karo da ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to aje maganar wancan kowaye shi, duk yanda kake da shi kuma duk girmansa, duk matsayinsa a wajenka, idan dai ga maganar Manzan Allah, watsar da kowanne. Domin Allah subhanahu wata'ala cewa yayi wa in tudi'u tahtadu, tahtadu, idan kuka bi shi kun shirya, wallahi kun samu shirya. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Shi manzo Allah babu komai a gare sai dan ya isar da sako, wato saƙon da Allah ya bashi shi yake bayarwa kuma yake gaya mana. Saboda haka ya kai dan uwa mai hankali, ya ke yar uwa mai hankali, ya kai yar uwa dan uwa mai daraja, ya ke yar uwa mai daraja, ya kamata mu tattaro hankalinmu mu bi manzan nan da muke in an sa yabansa muke tsalle, muke kirari, muke ji kamar za mu fashe da kuka. Ba wai yaban ba, ba begen ba, a abin da ya ce a riƙe, a bi, a aikata, shine ka tsira, shine kin tsira. Amma yabansa da begensa ba abin da ya ce wannan kuma kana dukan menene ka bar taiki, in ji Hausawa. To Allah ne ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu ya sa.